Dalilin da nake miki magana akan cewa duk kuɗinki, idan aka barki da ɗawainiyan ciyar da 'ya'ya a gida, wallahi ba yadda za a yi ki kalli wannan mijin da daraja, ba zai yi ba ne. Sai dai kawai yana nan a matsayinsa na hoto, saboda ki samu abin da ake kira social recognition, social acceptance a family, a ce ai wance tana da aure, amma babu yadda za a yi ta bashi daraja. Saboda menene? Basic wanda baya sauke haki. To ina ga ke, sai Allah ya sa Malam Rayyan shi burinsa idan ya samu 10,000, to 9,500 ya tafi wajen hidimanki da 'ya'yanki. Malam Rayyan, me ya kamata irin wannan mata ta yi? Sai ki gode ma Allah. Wata za ta ce mu a hakkinsa ne. Tabbas hakkinsa ne, amma ke kanki a matsayinki na mace, a matsayina na mace, hakkoki nawa ne wanda Allah ya ɗora min din nake yi? Bari ba da misali da ni kaina. Abubuwa da yawa da aka ce mana dole, gashi dole ne, it's obligatory on us. A matsayin mu na mutane ma, human beings in general, hakoki nawa muke saukewa? Na san wata ta ce ai hakkinsa ne, dole yayi. Tabbas dole yayi. Kina da sanin cewa akwai mazan da gashi nan dole ne su yi, amma ba za su yi ba? Ba za su yi ba, kuma an san da su.
Kuma ga
Suna nan, an riga an haihu. Zaki ce zaki tafi ki bar mushi gidan ne? Idan kika ce zaki tafi ki bar mushi gidan, ina zaki? Zaki koma gidanku? Kila ma mahaifiyarta bata nan, so kila ma babu ɗakin da idan ta koma gidansa za ta zauna. Wani sa'in kuma a ce iri na, kin riga kin girmi ma koma gidan naku ki je ki zauna. Idan kuma kika ce zaki tafi, ya zaki da wannan ƴaƴan? Wai alal misali nake badawa.
Ban tare numfashin ki ba, Hajiya. Da kika kawo wannan magana, sai tuna min da wata tattaunawa da muka yi kwanan nan da shi a Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Masha Allah.
Yake ce to, yace a yi haƙuri a daina saki, mata su daina ƙoƙarin cewa a sake su in suka ji wahala. Haka namiji ya fita ya nema, dole kar ya yi saki. Yace to idan ka tafi shi faɗa, da zaran babu haɗuwar uwa da uba, to tarbiyyar sa lalacewa In dai yana hannun mutum ɗaya ne.
Kwarai kuwa.
Yace na farkon ka auro wata mace, ba ta riƙe dan wani. Yace ba duk suke yi ba. Yace in ka bari kuma in ta kwashe ta tafi wani wuri, kai kuma rashin wannan kusancin shine zaka ji ana ce dan mace.
Dan mace. Dalilin da nake miki magana akan cewa duk kuɗinki, idan aka barki da ɗawainiyan ciyar da 'ya'ya a gida, wallahi ba yadda za a yi ki kalli wannan mijin da daraja, ba zai yi ba ne. Sai dai kawai yana nan a matsayinsa na hoto, saboda ki samu abin da ake kira social recognition, social acceptance a family, a ce ai wance tana da aure, amma babu yadda za a yi ta bashi daraja. Saboda menene? Basic wanda baya sauke haki. To ina ga ke, sai Allah ya sa Malam Rayyan shi burinsa idan ya samu 10,000, to 9,500 ya tafi wajen hidimanki da 'ya'yanki. Malam Rayyan, me ya kamata irin wannan mata ta yi? Sai ki gode ma Allah. Wata za ta ce mu a hakkinsa ne. Tabbas hakkinsa ne, amma ke kanki a matsayinki na mace, a matsayina na mace, hakkoki nawa ne wanda Allah ya ɗora min din nake yi? Bari ba da misali da ni kaina. Abubuwa da yawa da aka ce mana dole, gashi dole ne, it's obligatory on us. A matsayin mu na mutane ma, human beings in general, hakoki nawa muke saukewa? Na san wata ta ce ai hakkinsa ne, dole yayi. Tabbas dole yayi. Kina da sanin cewa akwai mazan da gashi nan dole ne su yi, amma ba za su yi ba? Ba za su yi ba, kuma an san da su.
Kuma ga
Suna nan, an riga an haihu. Zaki ce zaki tafi ki bar mushi gidan ne? Idan kika ce zaki tafi ki bar mushi gidan, ina zaki? Zaki koma gidanku? Kila ma mahaifiyarta bata nan, so kila ma babu ɗakin da idan ta koma gidansa za ta zauna. Wani sa'in kuma a ce iri na, kin riga kin girmi ma koma gidan naku ki je ki zauna. Idan kuma kika ce zaki tafi, ya zaki da wannan ƴaƴan? Wai alal misali nake badawa.
Ban tare numfashin ki ba, Hajiya. Da kika kawo wannan magana, sai tuna min da wata tattaunawa da muka yi kwanan nan da shi a Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Masha Allah.
Yake ce to, yace a yi haƙuri a daina saki, mata su daina ƙoƙarin cewa a sake su in suka ji wahala. Haka namiji ya fita ya nema, dole kar ya yi saki. Yace to idan ka tafi shi faɗa, da zaran babu haɗuwar uwa da uba, to tarbiyyar sa lalacewa In dai yana hannun mutum ɗaya ne.
Kwarai kuwa.
Yace na farkon ka auro wata mace, ba ta riƙe dan wani. Yace ba duk suke yi ba. Yace in ka bari kuma in ta kwashe ta tafi wani wuri, kai kuma rashin wannan kusancin shine zaka ji ana ce dan mace.
Dan mace. Dalilin da nake miki magana akan cewa duk kuɗinki, idan aka barki da ɗawainiyan ciyar da 'ya'ya a gida, wallahi ba yadda za a yi ki kalli wannan mijin da daraja, ba zai yi ba ne. Sai dai kawai yana nan a matsayinsa na hoto, saboda ki samu abin da ake kira social recognition, social acceptance a family, a ce ai wance tana da aure, amma babu yadda za a yi ta bashi daraja. Saboda menene? Basic Wanda baya sauke haki. To ina ga ke, sai Allah ya sa Malam Rayyan shi burinsa idan ya samu 10,000, to 9,500 ya tafi wajen hidimanki da 'ya'yanki. Malam Rayyan, me ya kamata irin wannan mata ta yi? Sai ki gode ma Allah. Wata za ta ce mu a hakinsa ne. Tabbas hakinsa ne, amma ke kanki a matsayinki na mace, a matsayina na mace, hakkoki nawa ne wanda Allah ya ɗora min din nake yi? Bari ba da misali da ni kaina. Abubuwa da yawa da aka ce mana dole, gashi dole ne, it's obligatory on us. A matsayin mu na mutane ma, human beings in general, haƙoƙi nawa muke saukewa? Na san wata ta ce ai hakkinsa ne, dole yayi. Tabbas dole yayi. Kina da sanin cewa akwai mazan da gashi nan dole ne su yi, amma ba za su yi ba? Ba za su yi ba, kuma an san da su.
Kuma ga
Suna nan, an riga an haihu. Zaki ce zaki tafi ki ban mushi gidan ne? Idan kika ce zaki tafi ki ban mushi gidan, ina zaki? Zaki koma gidanku? Kila ma mahaifiyarta bata nan, so kila ma babu ɗakin da idan ta koma gidan sa ta zauna. Wani sa'in kuma a ce iri na, kin riga kin girmi ma koma gidan naku ki je ki zauna. Idan kuma kika ce zaki tafi, ya zaki da wannan 'ya'yan? Wai alal misali nake badawa.
Ban tare numfashin ki ba, Hajiya. Da kika kawo wannan magana, sai ta tuna min da wata tattaunawa da muka yi kwanan nan da shi a Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Masha Allah.
Yake ce to, yace a yi haƙuri a daina saki, mata su daina ƙoƙarin cewa a sake su in suka ji wahala. Haka namiji ya fita ya nema, dole kar ya yi saki. Yace to idan ka tafi shi faɗa da zaran babu haɗuwar uwa da uba, to tarbiyyar sa lalacewa in dai yana hannun mutum ɗaya ne.
Kwarai kuwa,
Yace na farkon ka auro wata mace, ba ta riƙe dan wani. Yace ba duk suke yi ba. Yace in ka bari kuma in ta kwashe ta tafi wani wuri, kai kuma rashin wannan kusancin shine zaka ji ana ce dan mace.
Dan mace. Dalilin da nake miki magana akan cewa duk kuɗinki idan aka barki da ɗawainiyan ciyar da 'ya'ya a gida, wallahi ba yadda za a yi ki kalli wannan mijin da daraja, ba zai yi ba ne. Sai dai kawai yana nan a matsayinsa na hoto, saboda ki samu abin da ake kira social recognition, social acceptance a family, a ce ai wance tana da aure, amma babu yadda za a yi ta bashi daraja. Saboda menene? Basic wanda baya sauke haki. To ina ga ke, sai Allah ya sa Malam Rayyan shi burinsa idan ya samu 10,000, to 9,500 ya tafi wajen hidimanki da 'ya'yanki. Malam Rayyan, me ya kamata irin wannan mata ta yi? Sai ki gode ma Allah. Wata za ta ce mu a hakkinsa ne. Tabbas hakkinsa ne, amma ke kanki a matsayinki na mace, a matsayina na mace, hakkoki nawa ne wanda Allah ya ɗora min din nake yi? Bari ba da misali da ni kaina. Abubuwa da yawa da aka ce mana dole, gashi dole ne, it's obligatory on us. A matsayin mu na mutane ma, human beings in general, haƙoƙi nawa muke saukewa? Na san wata ta ce ai hakkinsa ne, dole yayi. Tabbas dole yayi. Kina da sanin cewa akwai mazan da gashi nan dole ne su yi, amma ba za su yi ba? Ba za su yi ba, kuma an san da su.
Kuma ga
Suna nan, an riga an haihu. Zaki ce zaki tafi ki ban mushi gidan ne? Idan kika ce zaki tafi ki ban mushi gidan, ina zaki? Zaki koma gidanku? Kila ma mahaifiyarta bata nan, so kila ma babu ɗakin da idan ta koma gidan sa ta zauna. Wani sa'in kuma a ce iri na, kin riga kin girmi ma koma gidan naku ki je ki zauna. Idan kuma kika ce zaki tafi, ya zaki da wannan 'ya'yan? Wai alal misali nake badawa.
Ban tare numfashin ki ba, Hajiya. Da kika kawo wannan magana, sai ta tuna min da wata tattaunawa da muka yi kwanan nan da shi a Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Masha Allah.
Yake ce to, yace a yi haƙuri a daina saki, mata su daina ƙoƙarin cewa a sake su in suka ji wahala. Haka namiji ya fita ya nema, dole kar ya yi saki. Yace to idan ka tafi shi faɗa da zaran babu haɗuwar uwa da uba, to tarbiyyar sa lalacewa in dai yana hannun mutum ɗaya ne.
Kwarai kuwa,
Yace na farkon ka auro wata mace, ba ta riƙe dan wani. Yace ba duk suke yi ba. Yace in ka bari kuma in ta kwashe ta tafi wani wuri, kai kuma rashin wannan kusancin shine zaka ji ana ce dan mace.
Dan mace.